Son mutuwa ko ba mu so? Wai magana mana. To ba mu so ko? Wa halicce ta? Wa ya yi? Muna son rayuwa? Wa halicce ta? To qul kullum min indillahi kenan. Da mutuwa da rayuwa duka Allah ya yi su. Amma yanzu abin da ke faruwa shine abu mai kyau in ka ga ya zo maka, to Allah ya baka ne, wato sai kaman da Hausa ya ce gashi ne ba don halinka ba. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, na ba ku ba don halinku ba. To ma asabaka min sayyi'atin ba mara kyau fa halinka ya ja maka. Ma'ana Allah shi ne yayi mai kyau, shi yayi mara kyau, amma suna na je ba su aiki. In ya so da falalar shi sai ya baka mai kyau, mara kyan tana nan ba ta aiki. Duk da ka je ka tono fada, ma'ana ka tare Allah ke ne kai wani abu mara kyau, sai mara kyan ya taso sai ya same ka. Ban san ko an gane karatu ko ba gane ba. Suna nan, shi ya halicci alheri, shi ya halicci sharri, amma alherin ba himman ka zai baka ba, sharrin kuma sai kai ka ja ma kanka. Wani hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato babu yadda za a yi wani abu ya samu ɗan adam, ko da ƙaya ne ta soke shi, kai ko da hancin takalminsa ne ya tsinke, sai shi ne ya ja ma kansa ko da bai sani ba. To shikenan, wani hanya ne za ka bi ka kauce ma wannan ta kowane fuska na sabon Allah don kada mara kyau ya same ka? Sai malamai su ce maka, a to ai abin na tafiya ne shi wancan din dangane da kaddarar da Allah ya rubuta maka. Saboda haka dai ɗan adam hannu Allah sai imani kawai. Eh, don in ka bibi abin da wahala ka tsallake yadda yake. Don waye fi kusa da Allah? Annabawan Allah. Kowaye mutum girman fularsa, komin girman wilayarsa, a hular annabta na kan hularsa. To kuma kowane ne annabi, duk girman annabtarsa, hular manzo Allah ta annabta tana kan annabtarsa. To ba a zarsu manzo Allah ba? To kai sai ka ce manzo Allah ya wani abu ne mara kyau? Zaka ce haka? To Allah ya rubuta wannan ne, ya kaddara kawai. In ya so ya jarabce ka da mara kyau, sai ya jarabce ka kai abin da ba hakan ba, sai a same ka. Ai kaga yadda karatun a shafa da rana ya nuna, Annabi Ayyuba alaihi salam ya rashin lafiya, an faɗi dalilin da ya jawo masa abin da ya yi rashin lafiya. Annabi Sulaimanu an raba shi da mulki kwana 40, an faɗi dalilin da ya sa aka raba shi da mulki kwana 40. Annabi Yaqub ya rabu da Yusuf yana ta kuka, an faɗi abin da ya yi. Haka duk haka dai, haka dai, haka dai. To haka abin yake, da sharri da alkhairi Allah shi ya halicce su. Amma mai kyau ya same ka, wannan Allah ne ya rubuta. Mara kyau kuma fa kai ne ka ja kanka. To saboda haka kullum ka ta istighfari, ka kauce ba abin da zai yi ka kauce masa, domin la yuraddu al-qadra illa du'a. Ba abin da ke ko dan adam daga kaddara sai addu'a. Shi yasa in ka samu wato waɗanda suke masu ilimi na hankali, komai sai su ce kawai akwai dalili, komai akwai dalili, amma sun kasa gano dalilin mutuwa, kuma kun sun kasa maganin shi har yau. Da ka mutu, shi yasa sai su ce ba yadda ba a bincika mai kashe shi, kuma sai sun faɗa ko fauzi ko a ce heart attack ko wane ne me daidai, sai an faɗi wani abu da shi ya kashe shi. To har yau a kawo maganin heart attack ba, har yau kuma ba a samu maganin menene ba, ba a samu maganin menene ba. To Allah ya riga ya kaddara abin zai samu ɗan adam. Saboda haka ba yadda mutum zai ya kauce ma kansa, ya kauce daga wannan. Shine ma asabaka, duk abin da ya same ka, min hasanatin fa min Allah, Allah shine ya baka wannan abin, khairun fa min Allah atatka fadlan minhu. Na sha mana bayani, duk inda ka ji an ce Allah ya ce fadlan minhu ko kuma min fadlillahi, to wannan abin na nuna ba komai na ƙoƙarinka a cikinsa. Shi yasa da Allah ya tashi magana cewa idan an je lahira, man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Anan sai Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshen aya sai ya ce wa hasuna ulaika, sai ya ce zalikal fadlu min Allah. Ya annabin Allah wanda ya fita yaƙi, annabin Allah da zai kwana 3 bai ci abinci ba, annabin Allah da ke sa riga ta yaƙi yana ɗinke riga, annabin Allah da ke haƙa rami, annabin Allah da yake ɗaukar kayansa da kansa, duk wa'innan rayuwa annabi ya yi su, ya gama, ya koma ga Allah, ga irin darajarsa, kuma a ce lahira gida ɗaya za ku zauna. Ya haka? Kai ko kana nan kana bincika kayi rayuwarka yadda kake so, shi kuma ya takura a cikin rayuwarsa, haka ya fara, haka ya ƙare, ya koma ga Allah. Ya haka? Sai Allah ya ce ku dai so su ku bi su, in kun so su ku bi su, zan ba su abin da zan ba ku abin da na ba su.